Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa. Darasinmu na risala, alhamdulillah, idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun tike ne a cikin babin da yake yin magana kan wato hukunce-hukuncen haɗa jam'i tsakanin salloli guda biyu da kuma cikon bayani da muka yi na ƙabli da ba'adi, insha Allah. Yau kuma insha Allah ainihi dai za mu shiga cikin babin da yake yin magana akan sujudul Qur'an ne. Amma sakamakon azumi ya tunkaro mu, za mu ɗan tsatsallake wasu babubbuka. Idan muka yi babin azumi, sai daga baya insha Allah mu zo mu ɗaura akan babin sujudul tilawa, in an fahimci zancen. Wato ina nufin karatuttukan da suke baya ɗin suna da yawa, sai mu ɗan yanke, za mu shiga babin azumi, tunda yanzu azumi ne muke tunkara. Bana ganin kamar zai yi daɗi a ce sai da muka fita a watan azumi kuma za mu zo mu shiga babin azumi. Amma idan muka yi babin azumi yanzu, idan Allah ya kai mu bayan azumi kuma sai mu ɗaura daga wato inda muka tsaya, insha Allahu. Ina fatan an fahimce ni. Da farko malam yake cewa babun fi siyami, babi da yake yin magana akan wato asiyam. Idan aka ce asiyam, azumi. Azumi shine asiyam. Ainihin kalma as-sawmu ko kuma asiyam shine wato kamewa, kamewa daga dukkanin wani abin da ya shafi ci, da abin da ya shafi sha, da abin da ya shafi aljima, da kuma abin da ya shafi maganganu na wato maganganun da suke marasa daɗi, da kuma wato kamewa daga maganganun da suke za su kawo mutum zargi ko kuma wato a ce wani abin da yake yi bai dace ba. Malam yake cewa wa sawmu shahr Ramadan, yake cewa lalle fa azumtar azumin watan Ramadan faridatun, farilla ne, yusamu li ru'yatihi, ana ɗaukan azumin ne sakamakon li ru'yatihi, an kalli jinjirin watan Ramadan. Na'am. Wa yuftiru li ru'yatihi, hakanan ana barin azumin watan Ramadan ne a yayin da aka kalli jinjirin watan wato Shawwal. In an fahimci karatun, Allah subhanahu wataala da yake cewa faman shahida minkum shahra falyasum, duk mutumin da ya halarci wannan watan nan daga cikin ku, yana mai lafiya, yana mazaunin gari, to falyasum, sai ya azumci wannan watan nan. Kun ga shi ana ɗaukar azumin watan Ramadan ne da zarar an kalli jinjirin wata, sannan ana bari ne da zarar an kalli jinjirin wato wata na Shawwal. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imamu Ahmad da Muslim da Ibn Majah suka rawaito, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, lalle fa ku ɗauki azumin watan Ramadan a yayin da kuka kalli jinjirin watan Ramadan, sannan kuma wa aftiru, ku bar azumin watan Ramadan a yayin da kuka kalli jinjirin watan wato Shawwal. Sai malam yake cewa kana 30 yawman aw 29 yawman, hakan zai kasance kwanaki 30 ko kuma dai kwanaki 29. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa iza ra'aytumuhu, a yayin da kuka kalle sa, bi ma'ana jinjirin wata, to fasumu, daga nan sai ku azumi. Wa iza ra'aytumuhu fa aftiru, idan kuma kuka kalli jinjirin wata sai ku bar azumi. Fa in ghumma, idan ta ɓuya gare ku, faqdiru la, sai ku kaddara mata, bi ma'ana ku kaddara mata kwanaki 30. Shine maganan malamin nan yake ce fa in ghumma hilalu, idan har wannan hilal ɗin nan ya ɓoye muku, shine jinjirin wata, fa yu'addu 30 yawman min ghurrati shahri alladhi qablahu thumma yusamu, sai a kaddara mata kwanaki 30 daga watan baya, bi ma'ana daga watan Sha'aban 29, sai a ƙara mata kwana ɗaya ya zamanto 30. In har ya zamanto 30 cif watan Sha'aban, to ba a buƙatan sai an jira an ga wata, tun da dama watan musulunci baya wuce 30. An fahimci karatun? Shine mala yake cewa kazalika alfitr, hakanan za a yi irin wannan ka'idan za a bi a yayin buɗe baki ma. Sai malam ya ce wa yubayyitu siyamu fi awwalihi, sai mutum zai niyyar zai ɗauki azumin watan Ramadan a farkon farkonta, bi ma'ana a farkon darenta. An gane? Walaysa alaihi bayatu fi baqiyatihi, baya a gare sa sai ya ƙara sabunta niyya a sauran dararaki. Idan a farkon dare an kawo labarin an ga jinjirin wata, to abin da yake a gare ka kai musulmi, kai baligi, wanda kake mazaunin gari lafiyayye, wa'annan dama su ne wa'anda azumin watan Ramadan yake wajaba a kansu. To shikenan, daga nan za ka yi niyyar cewa za ka ɗauki azumin kwana 29 ko kuma 30.
Sai ya ce wa yutimmu siyamu ila layl, hakan ana cika azumi har ya zuwa ga dare, har ya zuwa dare. Tun mutum zai kame bakinsa daga bullowar alfijiri, hakanan ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai duk wani abin da aka hana mai azumi aikatawa ba har ya zuwa ga dare. Wa mina sunnati, yana daga cikin sunna. Malam yake cewa wa mina sunnati, yana daga cikin sunna, ta'jilul fitri wa ta'khirus suhur, shine gaggauta buɗe baki da kuma jinkirta sahur. Wannan yana daga cikin sunna, balma sunna ne na annabawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu ummati bi khair ma ajjalul fitra wa akharu sahura. Yake cewa lalle fa al'ummata ba za su taɓa gushewa a cikin ɗimbin alkhairi ba matuƙar suna gaggauta buɗe baki sannan kuma suna jinkirta sahur. Kun ga ashe gaggauta buɗe baki, jinkirta sahur sunna ne na wato annabawa. Wa in shakka fil fajri fala ya'kulu. Yake cewa wa in shakka fil fajri, idan har mutum yayi shakka game da faruwar alfijiri, shin alfijiri ya keto ko bai keto ba? Kana da agogo ko baka da agogo, ka saita alarm naka ko baka saita ba, da ka farka da daddare sai kake tunanin kamar alfijir ya keto, kamar bai keto ba, to abin da yake gare ka, fala ta'kul, kada ka ci, saboda ba a bauta Allah cikin shakka. Amma kana cikin cinka, kana cikin shanka, sai aka kirawo as-salatu. Idan aka kirawo as-salatu, abin da yake a gare ka shine me? Ka karasar, ka gaggauta wannan cin nan, ka karasar. Idan ka karasar, sai ka kurkure bakinka, daga nan kuma insha Allahu azumin ka nan. Sai malam yake cewa wala yusamu yawma shakki, ba a yin azumi ranan shakku, ranan shakka, ranan da ba ku da tabbacin cewa an kawo labarin ganin wata ko kuma ba a kawo labarin ganin wata ba. Kai dai kana ta jira yaushe za a kawo ganin wata, kana ta jira har kai bacci, kai bacci, da kai bacci, da ka tashi a washe gari baka da labarin jiya an ga wata ko ba a gani ba. To ba a so ka ɗauki azumi a wani ranan nan, saboda me? Liyuhtata bihi min Ramadan, domin ka cakuɗa wani ranar da Ramadan, ba a so, saboda shi Ramadan sai an tabbatar an ga wata kafin mutum ya ɗauka. Sai malam ya ce wa man samahu, duk mutumin da ya azumi ranar shakka, ba shi da garantin an ga wata, sai ya ɗauki azumi a matsayin shi yana mai azumin wata Ramadan, lam yujzihu, hakan ba zai isar masa ba, bi ma'ana ba shi da azumin watan Ramadan, saboda ba a bauta Allah cikin gaibu. Wa in wafaqa min Ramadan, ko da kuwa ya dace da watan Ramadan din, wannan ba daga cikin lissafin azumtar watan Ramadan, saboda Allah ya ce faman shaida minkum shahra falyasum. Saboda wasu malamai suna fassara cewa faman shaida ai faman ra'a minkum shahra, duk mutumin da ya ga wannan jinjirin watan nan. An fahimci karatun? Sai ya ce waliman sha'a sawmuhu tatawwu'an an yaf'ala. Idan mutum yana so zai iya ɗaukan azumi ranar shakku a matsayin nafila, ba wai a zaman azumin watan Ramadan ba, saboda akwai hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa la yuqaddimanna ahadukum Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn. Lalle fa kada ɗayan ku ya gabatar da kansa wajen ɗaukan azumi ko kafin watan Ramadan, bi yawmin, da rana ɗaya, aw yawmayn, ko kuma ranaku guda biyu, illa an yakuna rajulan kana yasumu sawman falyasum. Sai dai fa mutum ya kasance dama yana azumta ne, to daga nan zai iya azumta, babu komai. Bi ma'ana kana azumin yau ka bar gobe, to irin wannan mutumin za ka yi ka ɗauka, babu komai. Sai malam ya ce wa man asbaha, duk mutumin da ya waye gari, falam ya akul, shi bai ci ba, walam yashrab, kuma shi bai sha ba. Ka waye gari baka ci ba, baka sha ba kafin kai breakfast, sannan summa tabayyana lahu anna zalika al-yawmu min Ramadan, anna zalika al-yawma min Ramadan, sai kuma labari ya zo maka cewa lallai fa yau na daga cikin, yau ɗaya ne daga watan Ramadan. Kai baka ji labari ba jiya, ka kwanta, da safe da ka farka sai aka ce fa jiya fa an ga wata. Kai kuma baka yi niyya ba, sannan baka ci ba, baka sha ba, to yaya za ka yi? Sai malam ya ce lam yujzihi, hakan ba zai wadatar da kai ba, saboda ana buƙatar dole sai ka yi niyya za ka ɗauki azumin farilla, saboda akwai bambanci tsakanin azumin farilla da azumin nafila. Shi azumin nafila za ka yi ka ɗauka ko baka yi niyya ba. Da za ka waye gari da safe ka nemi abincin ma ka rasa, da ci zalla ni azumi yau zan ɗauka, shikenan, babu komai, ka dace da sunna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yakan yi haka, in ya tambayi matansa abinci in babu, sai ya ce musu shikenan, ina azumi.
An gane? Amma in Ramadan tun a dare ake so ka tabbatar da niyyanka kafin gari ya waye, wallahu alam. Sai malam ya ce wal yumsik anil akli fi baqiyati. To zai yi kamiya daga ci da kuma sha daga sauran yini, daga awoyin da suka rage masa a wani yini nan. Kai baka ɗauki azumin ba, amma domin girman watan Ramadan ba a so ka dinga ci ka dinga sha. An gane? Saboda wata yana da girma sosai. Malamai sun yi tabawa azuzzuka akan mutum ya kula sosai ya ribaci wannan watan. Daga nan zaka kame daga ci da kuma sha saboda girmama wannan watan nan. Amma wasu malamai suka ce ba wai za ka zauna ba ne ba za ka ci ba, za ka iya zama ka samu waje a gefe ka ci ka sha, saboda wasu malamai sun sauƙaƙa wannan wato fahimtar. Sannan fi baqiyatihi, daga sauran yini nasa kenan, wa yaqdihi, amma za ka biya wannan azumin nan da baka samu ka azumta ba. Iya karatunmu ne kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.